السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ranar ta yau 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1433 da 43, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 4, shekara ta 2022. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 172 a cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ƙarfafa mana aya da ta gabata ta ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Anan ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ko waɗanda kuka imani, kulu, ku ci, min tayyibati, daga tsarkaka, daga daɗaɗa, daga tsaftatan, ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Washkuru lillah, idan kun ci ku gode wa Allah. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai shi kaɗai kuke bautawa. Saboda wancan alamomi da kuka gani, zama shi kaɗai kuke bautawa, to in kun ci ɗin nan daga abin da ya azurta ku da shi, ku gode masa. To bayan ya gaya mana ƙa'idar abin da za mu ci a bayan ƙasa, halalan tayyiban, halas kuma tsatsarka, halas kuma mai tsafta, halas kuma wanda yake wato ba zai cutar ba. Sai ce ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Kenan abin da yake ƙasan nan, ashe Allah ne ya azurta mu da shi. Ba da wayanmu ba ne, ba dabarar mu, shi ne bayan halittar mu da yi, kuma abin da za mu ci ma shi ya ba mu shi don mu rayu a bayan wannan ƙasa. To wannan arzikin da ya ba mu dama alkawari ne da ya ɗaukar wa kansa, lalle zai ba mu wannan arzikin. Babban arziki shine mai abinci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wani abu da zai dindike a bayan ƙasa illa ala Allah rizquha, face rizquha, abincinta, ala Allah, Allah ya ɗora kansa shi zai bata wannan abinci. A ko'ina take, a kowane loko, a kowane sako, a ƙasa, a sama, a ruwa, Allah ya ce shi zai bata abinci. Da haka dabbobin da suke ruwa, Allah ya san iyakarsu, amma kullum suna ci suna sha, suna rayuwa, ba noma suke ba. A nan inda Allah ya su, a nan Allah yake ba su abin da za su ci. Wata halittar sai ka haɗa mutum 100 ba ta yi girmansa, amma tana ci kullum. Haka na daji, ko? Haka na daji, waɗanda suke rayuwa a daji, ga su nan barkatai, ba noma suke ba, ba sassaƙa suke ba, amma kullum suna ci suna rayuwa, saboda Allah ya alƙawarin sai ya ba su wannan. Haka ƙwari, haka kana zuba sukari yanzu, kiyasai ɗaruruwa za su zo gurin. Allah ya yi kuma musu da abinci, shi ne ka zubar musu suka samu abin da za su ci. Wani akan wannan ya nuna wani abu, yana aka zo ana yanka bishiya, ana yanka bishiya, a can cikin bishiyar sai ga wani ƙwaro a tsakiyar bishiyar nan, kuma yana nan yana rayuwa a cikin wannan tsakiyar bishiyar da aka yanka ne ma aka je aka tarar da shi. Amma a cikin nan inda yake Allah yana kawo masa abincinsa da zai ci, da zai rayu da shi. To wannan Alƙawari ne da Allah ya ɗauka wa kansa kowace halitta zai ba ta abincinta. Wannan abincin ko ya zama ta hanyar ruwan sama ko ya zama ta dukiya. Ta hanyar ruwan sama Allah ya gaya mana yadda yake ba mu. Anna sababna al-ma'a sabba summa shaqaqna al-arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa gulban wa fakihatan wa 'abban. Sai ce me? Mata'an lakum wa li'an'amikum. Dan jin daɗin ku da dabbobin kenan, da ku da dabbobin Allah ya ba ku abinci ta hanyar ruwan sama. Ga kuma matakai da ake bi har a samu abinci. In ka ce ta dukiya ce, dukiyar nan ta wacce ake fitarwa a ruwa ne, dinare ne, dutse ne, duwa dinare ne, a lu'ulu'u ne, murjani ne, a sarrafa kuɗi ne, shi ma me duka ne Allah subhanahu wataala shi yake ba. Shi sa da yi mana maganar mu yi zakka, sai ce talaka wa atuhum min malillahi allazi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku. Kenan ashe in tsabar dukiya ce ma ta Allah ce, shine yake arawa yana ba ku. Don me? Don shine ar-razzaq. Wannan arziki kuma tun kafin ka zo duniya an riga an rubuta ma shi, kamar yadda hadisi ya tabbatar yana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malaku. Sai kuma bayan an gama halitta sai a aiko mala'ika. Abinda farko za a bashi umarni, fa yumaru bi arba'i kalimati, a umarce shi da kalmomi guda huɗu. Abu na farko shine me? Bi katbi rizqi. In ka zo, kafin ka zo duniya an rubuta me zaka ci, ta wace hanya zaka ci. Wannan arzikin Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta ma tun kafin ka zo. Bi katbi rizqi, Allah ya rubuta ma abin da zaka ci tun kafin ka zo. Sannan ka zo duniya, ba za ka taɓa barinta ba sai ka lashe, ka siɗe, ka tanɗe wannan abin da aka rubutawa. Ba sisin anini ba za ka bari ba sai ka gama kwashe shi da haɗe shi da washe shi duk baki ɗaya in ka riga in ka zo wannan duniya. Kamar yadda hadisin Tabarani ke tabbatar mana da wannan, wanda Albani ya inganta daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal amin nafatha fi raw'i. Ruhul amin Jibril yayi busa a ainihin raina. Lan tamuta nafsun hatta tastawfi rizqaha. Nafsun, babu wata rai da za ta mutu hatta tastawfi rizqaha, sai ta wawashe arzikinta da Allah ya rubuta mata. Da kai ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Da ka ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman, kai zama hauma hauma, kai zama bige-bige, yaki halas yaki haram. Ha, domin babu rai da za ta sai ta cinye arzikinta, sai ta wawa, sai ta sine. Babu. Don haka ku kyautata neman, wajen nema a kyautata, a yi mai a yi waccan hanyar da Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana halalan tayyiban. Sai ce wala yahlimannakum istibta'ur rizqi an tatlubuhu bi ma'asillah. Kada jinkirin arziki ya ɗauke ku ku neme shi ta hanyar sabon Allah. Ka dinga ganin, a to washe zan samu, wane ya riga, wane ya yi kaza, wane ya yi gidaje, wane ya yi motoci, mu muna zaune. A wannan jinkirin kada ya sa ka ce kuma bara ka shiga mummunan hanya wajen neman arzikin nan. Fa innahu la yudraku ma inda Allah illa bi ta'ati. Ba a riskar abin da yake wurin Allah sai ta hanyar yi masa biyayya. Daga in ma ka bi mummunan hanya, wancan dai arzikinka da aka rubuta ma iya shi za ka samu. In ka ba a hankalin ma dai shi dai za ka samu. Amma ta yaya za ka samu arzikin? Sai da sababai. Me sababi? Tashi ka nema, domin ba zai zo ba kana kwance ba. An riga an rubuta ma, amma a ina yake? Kai za ka laluba sai ka gano Har ka riske inda me inda arzikin naka kuma yake. Gane ko? Sai ka gano inda arziki yake har kuma ka same shi. Amma kan ka zauna haka kawai ka ce ta haka zai zo ma, sai zama tawakuli abinda ba a so. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce law tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan, yana nuna mana fita a nema. Da za ku dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, to da ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ta ya yake azurta tsuntsu? Taghdu khimasan, za ta yi sammako, za ta wayi gari ba komai a cikinta, amma wata ruhu bitanan, ta dawo da yamma cikinta ya cika. Ta ya cikinta ya cika? Tana kwance a cikin kunsanta. A fita ta yi taghdu, ta fita da safe, ta hau wancan bishiya, ta sauka a wancan bishiya, ta hau wancan juji, ta hau wancan gurin sussuka, ta ɗan cak cak cak. A ƙarshe zuwa yamma mai ta samu abin da ta ci har ta cika cikinta ta dawo. Kenan ashe ba za ka zauna ba sai ka fita ka nema. Mai noma ya fita, mai gona ya fita, shine mai noma, mai sana'a ya fita, mai aiki ya fita. Kada ya zauna zama kawai haka ya ce Allah zai azurta mu, Allah da yakan yi bature. A sai da fita a nema shine sababi. Da ɗaukan sababi sai kuma arzikin sai ƙofar arzikin sai ta buɗe, wanda aka rubuta ma da sai kuma ya zo. Amma zama haka ba shine tawakkali ga Allah ba, kamar yadda Umar bin Khattab ya gaya wasu lokacin da ya wuce suna zaune, yau ya wuce suna zaune, washe gari ma ya wuce suna zaune. A ƙarshe dai ya gansu ya ce ku wai zaman me kuke ne a nan? Suka ce mu muna zaune a nan, Allah ya kawo mu, masu dogaro ga Allah ne, muna zaune Allah ya kawo. Suka ce nahnu mutawakkiluna ala Allah, mu masu dogaro ne da Allah. Umar ya ce kazabtum, ƙarya kuke, antum mutawakkilu ba mutawakkilun, ku ƴanci ma zaune ne kawai. Yace dogaro ga Allah shine ka ɗau iri ka je ka dasa. In ka dasa to sai kuma ka dogara ga Allah ya kawo ruwa. In ya fito ma da shi kai noma, in ya fito ma da shi kai huɗa, in ya kai kai girbi. To wannan shine me dogaro ga Allah. Amma baka je gona ka yi shuka ba, ka ce ka dogara ga Allah, haka za ka samu dabbai, haka za ka samu, wannan ba dogaro ga Allah. Don haka ya gwada musu ya ake dogaro ga Allah, shine ta hanyar nema amma hanya mai kyau. Kamar da wannan hadisin ya nuna cewa kada jinkirin arziki ya sa ku nemi arzikin ta hanyar sabon Allah. A wannan ba shi ne daidai. Don haka wannan aya ta nuna mana min tayyibati, daga daɗaɗan ma razaqnakum, abinda muka azurta ku. Naka ko ta wace hanya zaka samu dai arzikin Allah ne. Washkuru lillah, idan kun samu ku gode wa Allah. Shukuru ka bi da abin da ka samu ta hanyar da Allah yake so, shine shukuru. Alhamdu, ka gode masa, alhamdulillah, ko na gode Allah na samu. To amma ya za ka sarrafa wannan arzikin? Shine shukuru. Ka sarrafa shi yadda Allah yake so. Kenan zakka na farko ka bi hanya mai kyau wajen nema, fa ajmilu talab, ku kyautata neman ku, ka nema ta hanya mai kyau, sannan ka ba wa dukiyar haƙƙinta wanda Allah ya ce ka ba, ka ba su, ka yi alkhairi. Masu haƙƙi a kanka, iyalai, ‘ya'ya, ka sauke iyaye, talakawa, ka sauke haƙƙinsu. To wannan ka yi mai, ka yi godiya ga Allah. In ka samu wani abu raguwa kuma wannan kai ka san yadda za ka yi. Ka gane ko? Ko Abdullah, wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili, har zuwa ƙarshe. Zaka kenan wannan ka bi hanyar mai kyau, kashe ta wa'annan hanyoyin, wannan shine mai uwa uba kuma na iyali.
Ba su haƙƙinsu ko na wajibi da aka ɗora ma na ciyar da su. Yace in kuntum iyyahu ta'budun, in dai da gaskiyar Allah kuke bautawa, to wannan ita ce hanyoyin da za ku bi. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Abu na ƙarshe a nan, in ka samu kakka dinga jin wayanka ne da dabara ka suka baka, sai ka zama kayi halayya irin ta Ƙaruna, wanda ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Inna Qaruna kana min qawmi Musa fa bagha alayhi wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwati إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدعاء أحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله. Amma ƙarshe me ya ce? Qala inna ma utituhu ala, wai dabararsa ce da wayansa suka bashi. To kai haka baka godiyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ne mana bayanin cewa mu ci daga tsarkakan abin da ya azurta mu, wanda bai mana togaciya ba, illa ya ba mu ka'ida a baya, halalan tayyiban. To sai zo ya togace mana abin da ya haramta mana. Yace qul inna ma harrama alaikumul maita, kadai dai abin da Allah, wannan suna cewa inna ma lil hasri, wai abin da aka togace muku wanda ba za ku ci ba daga arzikin da Allah ya zuba a ƙasa wanda yake naku ne, shi ne gashi ya muku bayani. Inna ma harrama alaikumul maita, Allah ya haramta muku mushi, waddama ya haramta muku jini, wa lahamal khinzir ya haramta muku nama alhazir, wa ma uhilla bihi, da abin da aka kururuta da shi li ghairillahi ga wani Allah, da za a yanka sai aka kirawo sunan wani Allah ba Allah ba. Sai ce fa manir turra ghayra baghi, wanda ya bukatu e zuwa wancan abin da aka togace din ba saboda halin larura, mushe ɗin nan da jinin nan, ghaira bagin ba tare da yana mai zalunci ba, wala adin ba tare da yana mai tsallake iyaka ba, wanda za a yi mana bayanin su a nan gaba, fala ithma alai, ba shi da laifi. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ghafurun, mai yawan gafara ne. Na shi yasa ya yafe muku abin da ya haramta, kuma inda larura sai ya halatta muku shi don ku je ku halaka. Shi ne mushi. Rahimun, mai jin kai ne, mai tausayawa ne gare ku. Don tausayawarsa sai ce to ku ci yanzu saboda mai suna kuna cikin halin buƙata. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da aka ainihin togace mana, waɗanda aka haramta mana su. Wasu ayoyin sun zo sun daɗa bayani akan wannan aya. Su hurrimat alaikum almaita a suratul ma'ida, hurrimat alaikum almaitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum. Waɗannan haramun ne, fasikanci, fita daga biyar Allah. Aka gaya mana waɗannan abubuwa tun daga mushe da aka yi magana, waddam da jini, wala hamal khinzir da naman alhazir, ko suka zo maganar wal mukhaniqa wacce aka shaƙe ta ta mutu, wal mawquzata da wacce aka jefe ta, aka buge ta ko da mota ko da sanda, ko da wacce aka jeho nadiha kenan, sai wal mawquzata aka jeho ta ko daga sama ko daga bene ko daga dutse, wa ba illa bihi li ghairi, da abin da aka kururuta da wani Allah a nan, har izuwa mai ƙarshen ayar da ya jero mana. Waɗannan ƙari ne akan abin da aka faɗa a wannan ayar.
Abin da aka faɗa ainihin a wannan aya wanda aka haramta mana su. Da kuma ɗaya ayar ta Suratul An'am ko ita ma wacce ta zo da bayani, amma wannan ta fi bayani wacce muka karanta a da cikin abubuwan da aka haramta mana. Waɗannan su ne aka togaci kenan abubuwan da aka haramta mana an mana bayanin su, wanda ko aka halatta mana wanda suna da yawa kawai sai aka gaya mana sifarsu. Idan muka ga sun cika wannan sifa kawai sai mu ci. Domin gurare nawa za ka je ka ga abincin da baka san irinsa ba? Gurare nawa za ka je ka tarar da kayan itatuwa marmari wanda baka san irinsu ba? Me za ka duba? Kawai sifar can da aka in dai halal ne kuma ya zama tsayi baya cikin abin da aka haramta, sannan ya zama tsayiban ne, tsatsarka ne wanda ba zai cutar ba ne, to shikenan sai ka ci. Gane ku? Sai ka ci. In kuma ba ka so ne saboda ba ka yi kyankyami ko wani abu, kamar yadda muka faɗa, idan annabi an zo masa da abin da shi bai saba da shi ba sai ce baya ci, shikenan sai ka bar shi, amma kada ka haramta. Bai fa'idar ci daga abin da yake tayyibat, tsarkaka? Hadisin Abu Huraira ya zo yi mana bayani wanda Imamu Nawawi ya fitar da shi a Arba'un Nawawi, hadisi na 10. Abu Huraira yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuhan nas inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ko mutane ku sani Allah tsatsarka ne, baya karɓa mu sai da tsatsarka. Kenan ashe cin abin da yake ba halalan tayyiban ba yana sa kada a karɓa aikin mutum. Wa inna Allah amara al-mu'mina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi, ya ce da manzanni ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ku manzanni ku ci daga tsarkaka ku yi aiki na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, na san abin da kuke aikatawa. Ya juyo gurin mu'minai ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wannan ayar da muka karanta. To bayan manzo Allah ya faɗi wannan, sun ba zakarar rajula, sai ya ambaci mutum yudilu safara, da yake tsawaita tafiya, ash'atha, gashi ainihin birgizazan gashi, aghbara, ƙura-ƙura, alamar me? Alamar yayi doguwar tafiya kuma yana cikin wani hali. Ya mu daidai yana sama, yana daga hannu zuwa sama, ya rab, ya rab, ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Kaga ya cika ladabin addu'a ku, domin kamar yadda ya zo hadisi, duk wanda ya zo addu'a ya daga hannunsa ya ce ya rab, ya rab, ya rab har sau uku, sannan ya faɗi bukatarsa, Allah yana jin kunya ya dawo masa da hannunsa taɓaɓɓe. To kaga ya cika ƙa'idar addu'a, amma yana da matsala. Me matsalarsa? Wa mat'amuhu haramu. Kaga bai samu ba, bai zama halalan ba. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun, abincinsa haram, abin shansa na haram, wa malbasuhu haram, abin sawarsa da haram ya ɗinka. In ba a yi sawa ba na 'ya'yansa da na matansa da na iyalinsa, duk da me, duk da wannan haram ɗin ya ɗinka musu. In ba a yi sawa ba cin nasu da shan nasu duk me yake, duk da irinsa yake kawo musu suna ci suna sha. Gogo zai bil haram, ya kimantu da kuɗin haram, ya yi teɓa. To fa'an na yustajabu lahu, ta yaya za a amsa masa? Kenan matsala ta biyu shine ba za a karɓa addu'arsa ba in ya zama mai, in ya zama abincinsa ba halalan ba ne, ko da ya zama tayyiban ne, mai tsafta ne, ba zai cutar ba, amma kuma tunda na haram ne, to ga hatta sallah akwai matsala. Duk da cewa hadisin da ya zo da wannan magana malamai suna ganin yana da rauni, wanda ya nuna ba za a karɓi mutum ba in ya zama cinsa da shansa ya zama haramun ne, ba za a karɓi ainihin ibadarsa ba mata kwana 40. To hadisin da malamai suna ganin rauninsa. To amma addu'arsa wannan hadisi ingantacce ne cewa ba za a amsa masa. Sa sai to amma ai sallah mece ce? Eh? Me ma'anar sallah? Addu'a.
Kenan in an bi ma'anar addu'a cewa ya haɗa hadda sallah, kenan sallah ma ba za ta samu shiga ba kenan. Wannan yana daga cikin matsala da za a samu na cin abin da yake ba halas ba, ba haram ba. To dai magana inda ma harrama alaikum almaita, an haramta muku mushe. To wannan mushe shine abin da ya mutu hatfa anfihi, ba sarransa ba, ba yanka shi aka yi ba, saboda wani ciwo ko ta larura sai kawai aka wayi gari aka ga ya mutu. To wannan shine mushi. To amma sannan dam a nan jini ɗaya ayar ta suratul an'am ta ce audaman masfuhan aw lahma khinzirin, jini mai bin wuka shine wanda ake nufi a nan, wanda an zo yanka dabba a tare jinin, to wannan haramun ne a ci wannan jinin. Wasu suna sandarar da shi ya zama kamar hanta sai sai amfani da shi, to wannan shi aka hana. To amma waɗannan akwai an togace mushe biyu da jini biyu, waɗannan an togace su, su ba haramun ba ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Ahmad da Ibn Majah da shauransu sun fitar, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhilla lana maitatani wa damani, an halatta mana mushe biyu da jini biyu. Me mushe biyun nan? As-samaku wal jarad, kifi da fara, wannan an halatta mana su. Kifi ko da mushe ne sai a ci. Shi ne malamai suka yi magana, kifin da aka kama da rai da kifin da aka gan shi a kan ruwa akwai bambanci? Malamai suka ce ba bambanci. Kenan mutuwa iya taso, ko wani naman ruwa ne dan cake shi sai ya taso a sama ya mutu, suka ce wannan duk ɗaya ne. Haka nan fara ko yanzu wannan ba sai an wani bayani ba, ba ta nan kasuwa kasuwa ana saiwa ana aunawa. Muna bakin mota a Katsina za mu shigo, muka ga 'yan gayu suna cewa kawo musu fara, an kullo ta leda leda, suna karɓa suna ce garas garas garas. Ya ce to kaga fara ta zama jiki ke. Wal kabidu da hanta, wa tihal da saifa. Hanta mecece? Jini ne da ya taru, jini ce asalin hanta, jini ne. Saifa me? Jini ne. To waɗannan duk da cewa an ce waddama a can an haramta muku cin jini, to amma na hanta an halatta mana shi, na saifa jinin saifa an halatta mana shi. Wannan ba mu da matsala, sai mu amfani da shi. Gane ko? To sai mas'ala ta gaba da aka yi magana as-samak, kifi. To kifi duk naman ruwa sunansa kifi? Wasu ka ce duk naman ruwa sunansa kifi, da wanda ya kama da kifi. Allah ya san da iyakar sunayensu ko? Ko mun ana wanda muke gani tarwaɗa, karfasa, wane ne wane ne, duk ga sunan dai sunayensu iri daban-daban, wanda masu sana'a kifi su sun san sunayensu. Amma kuma akwai wasu su ma namun ruwa ne. Kana da me? Kana da macijin ruwa, kana da alhanzir ɗin ruwa, ko kana da ɗan adam ɗin ruwa. To ya matsayinsu waɗannan? Su ma namun ruwa ne ko kuwa akwai bambanci? Jumhurin malamai sun tafi akan duk naman ruwa kifi ne kawai. Wannan shine me? Shine abinda jumhurin malamai suka tafi a kai, illa Shi'a sun togace wani nau'i na kifi wanda baya zuwa, kamar mari da muke cewa mari babban kifi, rabi mutum rabi kuma kifi, sama nan mutum ƙasa daga ƙugu abin da ya ƙasa kifi, abin da ya sama nan kuma mutum ne. Mari dai na san ana cewa, ban san akwai wani sunan ba. Eh? Shakaske?
Akwai shi a gaske.
Ai mana akwai ɗan adam ɗora sosai. Eh?
Mami wata ko kuma a adamiyul bahar, Larabawa adamiyul bahar. Suka ce to wannan jumhur malamai suka tafi duk me duk ɗaya ne, illa wasu sun karhanta alhanzir ɗin ruwa, amma magana rajih mai rinjaye cewa duk ɗaya ne. Shi ne akwai fatawa da aka miƙa wa lajinar da'ima, babban kwamiti na malamai na duniya wanda yake ƙarƙashin Rabitatul Alamin Islami, game da wannan. Wani tambaya game da cin namun ruwa dukkaninsu da kuma maciji. Haka shi yana so ya bambance namun ruwa ko da akwai macijin ruwa a ciki da kuma maciji shi kaɗai. Me hukuncin cin waɗannan namuka? To shine bayan malamai sun tattauna suka ce az-zahir, magana mai rinjaye, anna hayawanatil bahari, namun ko dabbobin ruwa, kullaha halalun, dukkanin ta halarci. Bayan duk tattaunawa kenan. Saboda me? Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, an halatta muku farautar ruwa, wa ta'amuhu, da abincin ruwa. Me abincinsa? Ma'anarsa naman ruwa. Domin can da Allah ya mana maganar wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Me ta'amukum? Zabhukum, yankanku kenan, naman ku kenan. Naman ku da kuka yanka halal ne gare su, su ma nasu halal ne gare ku. Daka ta'amuhu a nan naman ruwa kenan, kuma ba wani nasi da zai togace wani nama na ruwa akan wani, kawai ta'amuhu abincin ruwa, mata'an lakum, ya ce jin daɗi gare ku, walis sayyara, da kuma matafiya a cikin ruwa idan sun samu su ci. Shi rabi da rabi ne, rabi yana ruwa, rabi kuma yana waje. Kwaɗo halar ne kwaɗo, an gane ko? Na wannan saboda wasu illoli ne daban, amma ba dan ai ba duk abin da aka halatta kashe shi kuma ya zama ainihin haramun ba. Sannan hadisi Imam Ahmad ya zo a ciki, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an maitatil bahari, game da mushen ruwa, ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Wannan sahabbai da suka ce inna narkabul bahra wa laysa ma'ana min al-ma'i illa qalil, fa idza tawadda'na bihi atishna, ana tawadda'u bi ma'il bahri? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. Suka ce mu muna tafiya, muna hawa jirgin ruwa, a wani lokacin mu hawa jirgin ruwa zai zama ɗan ruwan da muke guzuri da shi ɗan kaɗan ne, in muka ce za mu yi alwala to za mu kuma samu ƙishirwa, ruwan zai ƙare, ba mu samu ruwan da za mu sha ba. To ma yi alwala da ruwan teku? Shi da manzo Allah ya ce huwal tahuru ma'uhu alhillu maitatu, ai ruwansa tsatsarka ne, mushensa kuma halal ne. Da haka nan dukkan mushensa shi ma bai togace wani mushe ba. Sai fatawar ta ƙara cewa wa kariha ba'd ahli al-ilmi ma yusamma khinzir al-bahri. Wasu daga malamai sun karhanta, ba haramtawa ba, karhanta abin da ake cewa alhanzir ɗin ruwa, wa insanahu, da ɗan adam ɗin ruwa, wa kalbahu, da karan ruwa, wa hitahu, da ainihin macijin ruwa. Sai suka ce warrajihu, magana mai rinjaye, jawazu akli zalika kulli, halaccin cin wannan baki ɗaya. In an ce halacci ba na nufin dole ba ne ko? In ka je kasuwa ka siyo kifi ka haɗo ma da ɗan adam ɗin ruwa, kaga ba ka so, kaga sai ka je shi a gefe guda. Ba ana nufin dole sai ka ci ba. Ko kaga karan ruwa ko ba dole sai ka ci ba. Har a kifayen ma za ka ga sun ce wannan karan ruwa ne, wannan ragon ruwa, ko duk suna faɗa. Ice malam ya kun fihi darar, wannan duk ya halatta, amma in ba zai cutar ba. In zai cutar kenan sai ya koma cewa me? Wala taqtulu anfusakum.
Ko wala tulqu bi aydikum ila taluka, kar ku kashe kanku ko kar ku kai kanku zuwa halaka. Ya fita daga ma'anar naman ruwa kawai, a wannan kawai saboda illar da take cikinsa na halakawa ko na kashewa. Qala ibn Abi Zaid al-Maliki, Ibn Abi Zaid al-Maliki mai risala ya faɗa, ya ce wa harrama Allah subhanahu akala laham al-khinziri, Allah ya haramta cin naman alhazir wa shurba labanihi, da shan nonansa. Sai ce wal muradu khinzir al-barri, amma abin da ake nufi alhanzir ɗin sarari, li ihbahati akli khinziril ma'i, saboda halaccin cin alhanzir ɗin ruwa, wa kalbihi, da karansa, wa adamihi, da ɗan adamsa, alal mashhuri, a bisa zance mabayyane a gurin malamai. Waɗannan halasta. To sai fato ta ce wa ammal afa'a, amma muciji ko mucizai, faqad dhahaba jumhur ahli ilmi ila anna akla la yajuz. Da dama da malamai sun tafi akan cewa cinta bai halatta ba. Wa dhahaba al-malikiyatu ila jawazi akliha, malaman malikiya sun tafi zuwa halaccin cinta, amma bi sharɗi amni summiha, da sharaɗin aminta daga dafi ɗinta, da sharaɗin in dafinta ba zai cutar ba. To suka ce ya halatta a ci. Akan wannan sai suka zo da maganar mai muktasar, ya ce qala al-allamatu al-Khalil al-Maliki fi al-Mukhtasar, babban malami Khalil mai al-Maliki na Malikiya ya faɗa cikin Muktasar, adifan ala al-mubahi aklu, yana mai dora akan abubuwan da ya halatta a ci. Bayan ya jero su a ƙarshe sai ya ce wahayyatun umina sumbiha, da mucijiya da aka aminta daga dafinta, wanda ya halatta a ci. Kun gane ko? Wannan da ana maganar halas, ba ana nufin wai dole sai ka ci ba. An gane? Wannan shine abin da suka faɗa game da abubuwa na ruwa. Da haka saboda waɗannan dalilai da suka kawo, da aka an togace, da aka togace mushe da jini da alhanzir da abin da ba a faɗi sunan Allah ba, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kururuta da shi da wani Allah, zai yanka sai ya kirawo da maya'ilu sannan ya sa masa wuka, ko ya kirawo barbushe ya sa wa ragonsa wuka, kenan kaga wani Allah ya kira kenan, ko wani aljaninsa da yake ji da shi, shi ya kirawo sannan ya yanka, to wannan duka ainihin ba za a ci ba. Wannan idan mun je gaba za a yi magana akan abin da ya halatta a faɗa lokacin yanka da kuma mantuwa wajen faɗar bismillah da su Allahu akbar idan mun je karatu na gaba, ko kuma aya da za mu tarar shigen wannan insha Allah ma yi magana da ita. To kafin mu je maganar da ya ce fa manir turra ghaira bagin, maganar ittira, maganar buƙata. To ya abin da ya fito daga jikin mushe, me matsayinsa? Mushen ne sai kuma ga nono daga jikin mushe, ta yi mushe amma ga nono ya tsatsafo daga jikinta. A sha wannan nonon ko ba za a sha ba? Suka ce shi ma najasa ne tunda ta zama najasa. Amma Malikiya suka ce a'a, ba najasa ba ne, sai dai maƙotakar abu mai najasa yanzu ita ta sa ta zama najasa, amma asalinsa shi nonon ba najasa ba ne. Za ka abin da ya fito daga jikin mushe shi ma ya zama najasa, ko saboda makotaka kamar yadda Malikiya suka ce, ko kuma a asalinsa tun da mushe ne shi ma wannan kuma abin ya zama da najasa. Fata kenan a gani ko sufi, gashi. Akwai dabbobi masu suf wanda ake yankewa, nomansu ake yi, suna da gashi da ake yankewa sai ya sake fitowa, gashin ana rigunan sanyi da shi gani. To irin waɗannan, irin su almisk, Almisk abin da akwai dabbobi masu almisk. Wannan almisk ɗin da muke ji da shi da ƙanshi, to asalinsa jini ne. Walaya ce da take abu ne mai kamar laya da yake fitowa wasu dabbobi, wanda shi ake gutsirewa sai a fitar da almiski a ciki, amma jini ne kuma. To wai wannan jini yanzu da aka yanke sai kuma jini, to a idan ka ta zama mushe, to ya almiskin nata shi ma yana nan a mushe ko kuwa ya zama najasa? Da jumhur malamai suka tafi ta cewa tunda ta zama najasa, ita ma wannan abubuwan duk da za a baro daga jikinta, to su ma sun zama najasa, illa fata. Fata wannan ita idan za a tsarkake ta, to ta fita daga najasa. Saboda me? Saboda wata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawowa sai ga wani mushe suna jansa, sai ce wannan fa? Suka ce akuyar Maimunatu ce ta rasu ta mutu, shine za mu je mu jefar da ita. Manzo Allah ya ce fa halla akhadtum ihabaha, me zai hana ku yi amfani da fatarta? Me zai hana ku ɗau fatar ku je har fatar ku yar? Sai suka ce ah, innaha maita, ai mushe ce. Sai manzo Allah ya ce yutahhiruha al-ma'u wal qaraz, ruwa da bagaruwa za su tsarkake ta. Da haka kenan fatan mushe a iya ɗauka a je a jeme ta, sai amfani da ita, a yi buzu, a yi sallah a kai, a yi salka, a zuba ruwa a sha, a yi alwala, a yi wanka na ibada da shauransu. To hatta sufi ɗin shi ma gashin suka ce in an wanke ko almisk ɗin in an wallahu ta'ala ala. Ya ce fa manir turra, wanda ya bukatu, yana isma, yana cikin halin buƙata, sai kuma ga mushi, to ya iya ci ko ba zai ci ba? Aya ta ce fala ithma alai, babu laifi ya ɗauka ya ci wannan mushin, duk da cewa haramun ne ko larura ta sa ya zama halas. To amma da sharaɗi. Mai sharaɗin? Yace ghaira bagin, ba tare da yana mai zalunci ba, wala adin, ba tare da yana mai shishigi ba. To me ake nufi da wannan? Imam Mujahid ya ce ghayr bagin wala adin qati'an lis-sabili aw mufariqan lil a'imma, ya zama tafiyarsa ba saban Allah a ciki. Ba gujewa in bawa ne, ba gujewa iyayensa ya ba, ba gujewa iyayen gidansa ya ba, ba kuma wanda ita waye ne ya rabu da jama'ar musulmi ba, ya zo da sababbin bidiyoyi aka kore shi daga cikin jama'ar musulmi, to wannan sai ya samu wannan rangwame. Kenan wanda ya zama yana halin tafiya sai shiga cikin halin buƙata sai kuma ga mushe, kenan in ya zama tafiyar ta saban Allah ce, kenan ba zai ci ba. To amma suka ce a'a, to ai tsira ya bari ya halaka ai ya fi laifi akan cin mushi ko? Domin Allah ya ce fala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila taluka. In ya zauna da wannan yunwar, ta yi masa tsanani, me zai faru? Ƙarshen ta ya mutu. To ya bari ya mutu ai ya fi laifi akan ya ci wannan mushin. Da haka da wannan suka mai da martani ga waɗanda suka ce wanda ya fita da sabon Allah ba zai ci ba, cewa inda ya ga zai halaka to ya ci akan ya bari cewa ya mutu. Wannan na haka shine ghaira bagin wala adin. Magana ta biyu, ghaira bagin, Suddi ya ce yabtagi bihi shahawatahu, ba kawai dan yin sha'awa ba ne, ha ba yunwa ce ta matse shi ba, kawai dai ya ga mushe ce kai wannan kaga wannan dabba ta wato wannan za ta yi mai ko kawai ce bara ya yanka daga jikin mushe ya ci. To wannan ya zama mai bagin, ya zama mai zalunci, ya zama mai tsallake iyaka, domin ba buƙata ce ainihin ta sa shi ba. Wannan yana daga cikin gaira bagin wala adin. Haka nan su Khurasani suka ce ai la yashi min almayiti liyashtahihi wala yatbahuhu wala ya'kulu illa al'alaqa. Ma'anarsa kada ya wuce iyaka, kenan ya ci daidai gwargwadon buƙata.
Kada ya ce bara ya buɗe jaka kawai sai ya cika ta da mushi. A ya ɗebi gwargwadon abin da zai kai shi zuwa gurin da yake zai samu nama na halas ko abinci na halas. Misali, in yana wani daji, ya san nan da awa 2 ai na fita ƙauye kaza, wanda a ƙauye kazan da zai samu abinci, to ya ɗau iya guzurin da zai kai shi zuwa wannan ƙauyen. Kada ya ce bara ya tara ya buɗe jakarsa kuma ya cika da shi. Shi da su Malikiya suke cewa a in ma ya yi guzurin da shi, to da ya je inda zai samu abinci na halas, to ya rami ya binne ragowa ne. Yanzu batun buƙata ta kare, tun da ya zo inda zai samu abinci na halas, kada ya ci gaba da cin wannan mushin. To wannan yana daga cikin gaira bagin wala adin, kada ya zama mai zalunci ko kuma mai shishigi. Yana daga zalunci ya je ya ba wa waɗanda su ba mabukata ba ne wannan nama, ko kyauta zai ba su, to ya kuma ya sayar musu, kamar inda wasu suke zuwa su ɗau mushe su je su yanka su saiwa da wasu. So nawa aka kama a mayanka masu kawo mushe suna saiwa da mutane. Ya yi mushe a gurin Fulani, za su je su siyo kuma su kawo abbatuwa su yanka suna saiwa da masu nama da masu tsire da shauransu. To wannan yana daga cikin baghin, zalunci. Sun ɗauko sun zo sun saiwa da wasu wanda bai halatta su ce mushe ba. Wanda idan ya zama da uzuri, to wannan babu laifi. Mai hukuncin wanda ga mushe amma ga abinci ba nasa ba ne, wanda zai gabatar? Shi ya bukatu, sai ga shi ya je wucewa ta gonan wani, sai ga su gwanda da su mangwaro lafiyayyu da waye, to ne zai fara da shi. Da shi ne to yanzu ya bar mushe wancan sai ya ci wancan, in ya so ya masa uzuri, in ya zo ya riske shi to sai ya masa uzuri. Wannan ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya bukatu sai shiga rafin wani, sai abin da sai gashi ya zo ya tarar, sai ya cafke shi, sai wurin Annabi da shi. Shi kuma ya gaya masa gashi halin da ya shiga, halin buƙata, hali ne na larura. Manzala shi sake shi, ya sake shi, ya ce ya rabu da shi, ya ce ba ka kawo wusuki guda ba ka bashi na abinci, na wannan ka bashi, kai ka bashi da kanka, halas ɗinsa, ya yi guziri da shi ya kama hanya ya tafi. To wannan da ka wancan shi ya fi sauƙi. Suna ba da kisar wani Ibrahim sirikin, ko mu ce wanda yassa ita ta haifi Abu Hanifa. Irin wannan ta same shi, ya ɗauka ya fara ci, sai ga mai gonar tuffa ne. To mai gonar ya ce, ya za ka shigo mun gona? Ya ce kaji kaji. Ya ce to abu zan yafe ma ba, sai dai mu tafi gurin mai gona, ni ma ɗan aiki ne, tafiyar kuma wuni ne da kwana kafin a je gurin mai shi. Ya ce to da dai wannan in ci haramun ɗin, gwara mu je dai can. To shine dai kamar yadda kisa take nuna, suka je har can. A ƙarshe dai mutumin ya ga gaskiyarsa, ya auren masa da yarsa. Wannan yarsa ita ce kuma ta haifi Abu Hanifa, kamar yadda ruwaya take nuna. To wanda ya zama dai da halin buƙata kuma ga sharaɗai can an faɗa, to fala ithma alai, ba shi da laifi. Fala fa fi ma akala, cikin abin da ya ci, min irtirarin, saboda halin buƙata. Inna Allah, hakika Ubangiji, gafurun, mai yawan gafara ne, ya yafe abin da ka ci wanda asalinsa haramun, rahimun, mai jin kai ne, mai tausayi. Shi sa in kana cikin halin buƙata sai tausaya abin da yake haramun, sai ya bai ba shi ya zama mai, sai ya zama halas. To wannan rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, ya nuna mana girman rai, cewa lallai kada mu abin da zai halakar da mu, sawa'un a kanmu ne ko da zai kai mu ci abu na haram kamar irin wannan mushe, to lallai kada mu bari mu kai zuwa ga halaka. Shi ne a nan suka zo da magana kan wanda gashi ya bukatu, amma tsantsani sai ya ce masa kada ya ci, kada ya ci mushen, ko zai mutu ba dai ya tafi haka, kada ya ci. To in ya bari ya mutu, me matsayinsa? Shi ne Sa'id bin Musayyib, Sa'id bin Jubair, na'am, Da waɗansu suke faɗa, akwai ruwaya ta Masruq ya ce man turra falam ya'kul wa lam yashrab summa mata dakhala an-nar. Wanda ya bukatu yana cikin tsananin buƙatar sai ya ƙi ci ya ƙi sha, wai shi ba zai ci mushe ba, ga mushen yana gani lafiyayye amma ya tsallake ya bashi har ya mutu, to dakhala an-nar, ya shiga wuta. Yace to idan mun fahimci wannan, wa hadha yaqtadi anna akala al-baytati lil mutarri azimatu. Ashe cin mushe ga wanda yake buƙata wannan umarni ne, ba wai rangwame ba ne kawai, a umarni ne. Shi sa idan bai yi ba kuma sai ya laifi. Abul Hasan al-Tabari al-Ma'ruf faɗa da shauransu suka tafi akan wannan fatawa. Ibn Kathir ya ce wa hadha huwa sahihu indana, wanda shine fatawa ingantacciya ainihin a gurinmu. Allah ta'ala ala. Na'am. Ya gama? Alhamdulillah, akalla dai wannan matsala mun dan tattauna ta. Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa, Allah kuma ya ganar da mu wanda muka yi daidai. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba mu ladan wanda muka kuskure, Allah ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.